Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe. A wannan rana ga mu tare da Autan na Aisha. Masu kallo, kwana biyu ba ku ga Autan na Aisha ba. Cewa ya gudu ya ga ɗan yalan tula a gidan dambe. Suka fafata dambe da ɗan yalan tula, aka ce Autan na Aisha ya saka zare ya ƙara gaba. To amma dai ga Musbahu, za mu ji wai meye dalilin Autan na Aisha ma da aka neme shi kwana biyu aka rasa ne.
Autan Aisha dai na Aisha, autan na Aisha dai, Ali Muhammad, ina ji akwai wanda suka turo mu hoton sama a jirgin ruwa can yankinsa, an ce wai da iyaye baya haura ruwa ya wuce.
Eh. Tsallake zai kenan.
Eh, saboda kawai yana dai tunanin dai wato ya arewa. To amma kuma mun ga dai autan na Aisha dai an ce jiya ma shigowar dare yayi.
Eh, eh. Dare duro dare yake nan.
Durowar dare yayi.
To an ce wai an ce sai da ya kira waya, an ce sai da ya kira waya aka ce masa autan ɗan yalan tula na ciwon hannu.
Au ya Eh.
Sai ya ce to bari a ɗan lallaɓo. To Autan na Aisha, barkanka da shigowa ne.
Barka ka dai, Ali.
Yawa.
Eh, ya hanya?
Hanya lahiya lau wallahi.
Ga ka ka shigo yau yau wanne rana ne ma muke ciki, Musbahu?
Sai ka ɗaga murya. A yau muna a Asabar insha Allahu 6 ga watan 1.
Yau muna Asabar ko? Wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2024 a sabuwar shekarar nan.
Gaskiya ne.
Autan na Aisha, ka yi tafiya kuma gashi Allah ya ƙara dawo da kai nan Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Duk da cewa wasu suna cewa ka ranta a takare, to gashi dai ka da za mu ji daga bakin karanta kai a takaran ko kuma dai me abin yake ya abin yake ko kuma dai ka yi tattaki ne.
Ko saɓani yayi. Ka yi tattaki.
Eh, Musuwa, ina fatan kowa ta lafiya.
Na'am.
Kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Eh.
An ɗaga murya da kyau saboda duniya tana jin ka.
Ina gaida iyayena maza da mata, kowa ina mai fata alkhairi. Na gode da irin ƙoƙarin da suke mini. Kuma na gode, Allah ya saka da alheri. Ni ba na yi gurin ɗan yalan tula ne ba. Ka san duk ɗan damben da an kama ajo yana iya zuwa gida ya ga iyaye ne.
Haka ne.
Ya huta, ya ƙara shirya kuma. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Muna fatan haka.
To ɗan yalan wannan Autan na Aisha, tun da aka yi maka aju da ka tafi gida, an ce wasu sun ce sun ganka a jirgin ruwa, wai da kana cewa haurewa za ka yi Nijar.
Yayi Nijar ba? Ta can wajen Illo, ka san wannan ruwan? Akwai ruwa aiko? A Illo?
Akwai ruwa.
Akwai ruwa, akwai jiragen ruwa. To ashe magana haka ne, Aliyu kaji ya tabbatar.
Wai a jirgin ruwan da ka gan shi.
Eh.
To ai ni ba sarki nake. Ka san ba sarki ko ba a raba shi da ruwa.
Eh? Ah, a da gaske ne ka shiga ruwan ashe?
Ni ba sarki, ni ba sarki nake, ba sarki ko ai ba a raba shi da ruwa.
Basarake?
Ba sarki, ba sarki, ai
Ba sarki.
Dan su kenan masunci.
ni maka ɗan masunci nake. Eh.
To tsaya, kamo kifi kai a cikin ruwan ko kuma yaya abin yake dai tukun muna so mu ji.
Hatu Ali yan jarida.
Eh.
Yanzu shi masunci in an ka gane shi ya sau ya hau saman ruwa, ai ba a tambaya ne wani abu, ya tai kama kifi ne ko ya je ma ya haki ne.
Eh. To ai kai da jaka aka ce an ganka a cikin ruwan.
An ce da jakakka a baya.
Kuma shi masunci dama yana shiga cikin kamo kifi da jaka ne a baya?
A na je cin kasuwa ne ranar.
A'a, to magana da ta tabbata Aliyu Muhammad.
Na je cin kasuwa.
Cin kasuwa ka je?
Cin kasuwa ka je?
Kuma da jaka ruku-ruku.
Wallahi na je cin kasuwa.
Da jaka katuwa?
Wannan
To, Autan na Aisha dai gashi ka dawo dambe, ka dawo filin daga.
In Allah da.
Kuma wasu suna cewa wai ga Autan Mamman ma na jiranka. Ba ku taɓa dambe da Autan Mamman ba.
Ba mu taɓa dambe da shi ba.
To gashi na jiranka.
To.
Ya wannan batu yake da kana ganin cewa anya akwai labari kuwa?
To, wani labari ya akwai wanda Allah ya ba mai rabo sa'a. Ai da sa'a ce.
Eh.
Allah ya ba mai rabo sa'a.
Eh.
Allah ya
Aliyu Muhammad,
Eh.
kowa sama.
Na ga fa bai gama da bagon Autan Mamman ba kuma ga Autan Mamman.
Ga Autan Mamman kuma.
To ya kenan?
Shi ne ai.
To ai ni yanzu a yan jarida duk wanda aka kawo min ga lokaci aka kawo min.
Ka shirya kenan?
Na shirya Allah da Annabi Muhammadu.
Wai Musbahu, ka san wani abu?
Eh.
Akwai wani hanguwa da ne wa Autan na Aisha a wajen wani malaminsa can wajen wani daji.
To. Eh. Eh.
Ya ce shi wallahi abin da ke damunsa bugewa da ɗan yalan tulan nan ya masa.
Eh.
Ya ce ita ke so ya ɗau fansa. Wai ya wani tabbaci shi malam ya baka ne akan ɗan yalan tula?
A'a, ni ban taɓa wurin wani malami ba na ce ga abin ɗan yalan tula kaza da kaza da kaza.
Eh.
Eh.
Duk abin da za ka yi ai ka bata cikin zuciyanka, ba in dai kana niyyar abu ba sai ka haɗi ma kowa, kawai ka bata cikin zuciyarka.
Eh.
Tunda dai addu'a ce.
Eh.
Ya addu'a ce kuma Allah
Yanzu
Eh, kowa ya yi
zai ba.
ka zo da shirin ɗaukar fansa kenan, in ka gama da Autan Mamman zaka koma kan ɗan yalan tula ka rama
ya aji.
In Allah da, in Allah da roƙo Allah nake, Allah ka ba mai rabo sa'a.
fansar ka.
In Allah da.
Autan Aisha, akwai wani alƙawari da ka yi.
Wanda dama mutane suna jiran wannan rana, wannan alƙawarin da kai a ranar ajanka da aka kai maka ajo ko ta hira da muka yi da kai. Kai alƙawari wanda ka ce idan Allah ya sa ka je ka dawo, ka ce Alhaji Haya kashi ankari da ƙarfi ma ka faɗa a lokacin. Alhaji Siraji ɗakin gari shi ma ka faɗa da ƙarfi. Ka faɗo wane ne birnin Kebbi, waye su Alhaji duka da masu gida da Aliyu Muhammad sai da ya ambato su.
Masu gida
Ya ce to gagoninku zai je gida ya dawo. Idan ya je ya dawo, idan kuka ga na ɗaga ƙafa na ƙara yin baya, to ba autan na Aisha ba ne ba.
To.
Haka aka yi ko?
Daddan mai sama daddan
Kai wannan Ba gudu kai.
To, yanzu ba gudu kenan.
To ai ni tun
Ai ni na san ni nake gaya ma wannan.
Ni tun azani ba gudu nake kawai magana mutane ɗaya ne suke kawai ni ba gudu nake yi wa ga dambe na.
Ba to tattaki tattaki ne? Tattaki kenan.
Kawai dai ina tsayawa ne da shi ɗan dambe
Lissafi ne da kowa da irin nasa kenan.
Ne ko?
Kawai wayan dambe ce kowa da irin nahi kalar dambe.
Amma wasu suna cewa ba gudu kake wadan tattaki kake, haka ne?
To tsaya, a wata da Aisha na yadda da maganar ka.
Eh.
Wato saboda ka san shi akwai abu da mutum wanda yake kamar sirri nashi ne. Wasu sun ce wai autan na Aisha akwai wani sirrin ka a gindin buhu da ka aje.
Eh.
Duk wanda ka ja shi gindin buhun nan ko ya je tsallakawa a nan zaka kwaɗe shi.
Eh.
Ko ya ka bi ya bi ka a nan zaka kwaɗe shi.
Eh.
To kaga shi yasa in baka je gindin wannan buhun ba akwai matsala.
Haka ne wai?
A ni ba abin na aji su bayan bu.
Babu?
Allah ni ba abin na aji bayan bu. Mi nike aje bayan bu.
Eh, a wani addu'a mana. To ai akwai abu da ya wuce addu'a.
Eh, akwai Addu'a ba ƙarya bace ai.
Addu'a ta wuce ita nan tsakan garka.
Tsakan fili?
Tsakan fili Allah ya taimake ka.
To yanzu Aliyu Muhammad alhamdulillah magana autan na Aisha ta zo, addu'arsa ta da tsakiyar fili. Saboda haka dama kamar inda ya faɗa dama na yadda da wannan magana da ya faɗa, ba gudu ba ja da baya.
Yanzu dai autan na Aisha. Da wannan sabon shekara, sabon kaga sabon shekara muka shiga ko? Yanzu muna 6 ga watan 1 shekara ta 2024, sabuwar shekara. Wai Bahaushe na cewa wato sabon shekara sabon dambe, haka ne? Yanzu da wanda salo ka zo?
Gaskiya haka ne. To salon na zo sai dai an shiga fage nan biyan su.
Eh.
Allah bai marabu sa'a.
Amin.
Ni yanzu ga dambe ban tsoron in faɗi, ban tsoron in bugi, ban tsoron in faɗi yanzu ga dambe dai ko a faɗi ko a yare.
Eh.
A tashi ko yanzu an kai dambe to Allah dai ya kai mu.
Amma wai ya batun jiran Alƙalin Bello da kace mana kwanaki ɗin nan ne?
To ni yanzu ɗan dambe zo ya kama ni ya ce mu yi san dambe da shi.
Eh.
Gaskiya ya zo ɗan dambe in babba kake ka zo ka yi rashin kunya ka kama ni ba kai ba ga yaranci ka zo ka kama ni a dambe ka ce wani mu je wasa ina iya baka dambe ai faɗuwa guda ta baka dai kashe ni har lahira ko dambe ce za mu yi mu yi dambe Allah baka ya aza ka sama na ka buge ni shikenan in na buge ka kaga na ƙara suna a kanka.
Mm. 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 Mm.
Kaga haka dambe take.
Yanzu dai kana jira zai ko dawa dawa.
Eh, ko da wada to rashin kunya kama ni zan dambe da shi muna ai dambe ce ɗorewa ita ta hishe ni kuma ita nake yi gadon gidanmu ne mun gade ta.
Mm. Haka ne. Malam Musbahu, ka ji wannan kan autan Aisha da zafin sa ya zo.
Ah, Aliyu Muhammad. A to ai dama ni na san autan na Aisha kai ne dama Aliyu, ni nake gaya maka a ƙarshen da zai tafi a shawashi garin da zai tafi muka yi wannan tattaunawa da shi, na ji wannan abin da ya faɗa, ni kaina nan sai da na tsorata.
Eh. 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 Kai firan da shi kenan.
Ni na hira da shi Aliyu Muhammad, na tsorata da wannan magana da ya faɗa. Ya ce a bar ya je ya dawo.
Eh.
Iyayen gidansa fa da izza fa ya kira sunansu.
Eh.
Idan ya kira sunan mutum ne sai ya tsaya. Alhaji ya kashi hankari.
Eh.
Sai ce
Sai dan jira.
sai dan jira. Sai an zuwa sai ce Ahmad Makera, sai dan jira.
Eh. Sai dan jira.
Eh, sai ce Alhaji Sani birnin Kebbi.
Eh. Eh.
Sai to gagoninku an masa ajo zai je gida.
Eh.
Saboda haka la ilaha da su professor da su dan ma na mamanta sauran ne.
Ka sa su Farfesa kawo ya kira. Eh.
Amma ni na san hakikanin gaskiya ya ki kira iyayen gidansa kuma da yawa sun ji daɗi wallahi da wannan batu da kai, kuma alhamdulillahi sun ji daɗi da wannan batu saboda mun san cewa idan ka dawo ɗin ba gudu ba ja da baya.
Eh. Eh.
Mu kuma a yau ɗin nan ma kyamara ta guda ɗaya ce, yau zan ƙaro ɗaya, zan dasa ta can da can da can in tsaya saboda a yau mun san yau za a fara bakin aiki a wannan gida.
Mm. Mm.
Daddan mai sama.
Yau za a fara bakin aiki tunda Allah ya sa autan Aisha ya zo.
To wai yanzu ma autan na Aisha dakata ma dai tukunna, yanzu da ka dawo ɗin nan. Na san kila ka dawo da wani shiri ko fushin wasu wanda kake ganin sun ci maka tuwa ƙwarya. Wai wannan dawo taka da wai wadda wanne shiri da fushin suwa ka dawo ne? Wasu suna ganin cewa dan bagon autan Mamman ɗin nan wanda aka ce ya dinga nausan ma ciki, wanda wasu ma suke ta zargin haka je kai amai.
Aman jini kamar yadda wasu suke faɗa.
To ai ni na haɗi a YouTube ba su ɗaya ba su biyu ba. Na ce an ɗan dambe bai taɓa hasan ba har in kuma gefe in yi amai, wallahi wallahi sunan Allah guda ne. Wallahi ni ɗan dambe bai taɓa hasan ba wai har in kuma gefe wa in yi amai. Kaga ko raina hai ko duk abin nake yi a duniya. Duk abin nake yi a bangon duniya raina hai ni shi wallahi. Wallahi. To wallahi ran da nake a duniyar dambe wai ɗan dambe mu to mu yi dambe ko irin damben da muke na gurma da gurma da. Wani ɗan dambe ya hasan har in je in yi wani amma wa in abin ya damun ga zuciya, wallahi ba a taɓa shi ba. Wallahi.
Autan na Aisha, a wannan lokacin kamar yadda na gaya maka akwai 'yan dambe da yawa wanda suke wannan gida. Kaga akwai irin su Rabe, duka kun yi dambe da su. Akwai irin su Dan Aliyu, akwai su Bahagon Autan Mamman ɗin. To yanzu gashi Autan Mamman ɗin kansa duka shi kansa yana nan. Yanzu wai da zaka taho ɗin nan, da zaka baro gida ka dawo, kaga dai jiya ka dawo garin nan ai ko? Yanzu da shirin wa ka zo?
Da shirin duk wanda za a haɗa ni shi a haɗa ni. Na shirya in Allah da shirye nake.
Ka ji musu ba na gaya maka da zafin su yazo.
Ta tabbata ai na gaya maka, ni na gaya maka.
Wato ruwan nan da ka tsallaka. Eh, Autan na Aisha.
Ya da Aisha. Ai kai Alu ba kai kana maganar ruwa, shi ya ce cin kasuwa je.
Yau, cin kasuwa.
Cin kasuwa ya ɗauki ƙato jika sai rata ya tafi je ci wannan kasuwa.
Ciwo kasuwa.
Eh, dai soka cin kasuwan ne dai ba mu san ciwo kasuwar da ya yi. Ya ce ya je ne ya tsallaka ya ciwo kasuwa ya dawo, amma wasu sai suke tunanin wannan jaka da ya rataya kamar haurewa zai yi Nijar, kuma Nijar an san ba a dambe.
Nijar ba dai ko kuwa.
Eh, ka san wannan ruwan fa na Illo ba ƙaramin girma ba ne da shi wannan ruwan na Illo.
Har Nijar.
Har ya dangane da Nijar ai ta can ta a ta na sha maka haka ne.
A ruwan ne yawa gare gaskiya.
Yana da yawa ko?
An ban ta yi har lolo ba.
Ko baka je da baka karasa lolo ba?
Eh? Lolo a gida ce gare ni.
Shine ai nace dama.
Ni ko da na fara dambe duniya ta sani wallahi lolo na fara dambe. Wallahi lolo ne na fara dambe. Fes.
Yanzu Autan na Aisha, Musbahu, ka san yanzu wannan batu na zuwan Autan na Aisha batu ne wanda zai ɗau hankalin mutane. Yanzu akwai masu gidajenka irin su Alhaji Hakash Ankari ɗin, irin su Alhaji Sani Birnin Kebbi, irin su Sirajo Ɗakin Gari, irin su Nura na Gulma, irin su Tukur Ambursa, irin su Usman Sokoto, irin su
Alhaji Nuhu Jos injiniya.
Su injiniya Alhaji Nuhu Jos da sauransu dai. Yanzu wannan albishir za ka yi musu game da wannan tattaki da kake yi da wanda mutane suke kallon kamar matsayin tunda ka ce ba gudu kaka yi ba ko matsayin mai tattaki, yanzu wannan albishir za ka kare musu?
Ina ma iyayen gida na fata alkhairi, irin su Alhaji ya kashi Ankari, irin su mai gida Murtala ɗan sarkin Wandu, irin su Alhaji Siraji Ɗakin Gari, irin su mai gida mai nasara Bala Ɗan Koko, wani babban gurma da ni shi ma yana guru ya son gurma da oba, yana nan Koko, yana nan Koko nan Kebbi, yana yin gurma da oba, mai gida mai nasara Bala Ɗan Koko. Akwai wani dokta nan Kawoji, shi ma Allah yana yin gurmaɗa. Akwai wannan shi wannan uba ne ga gurmaɗa, wannan Farfesa Kaji, shi wannan uba ne ga gurmaɗa.
Kaka ne ma na ya wuce uba.
Kaka ne, kaka ne da gurmaɗa. To ina musu fata alkhairi in Allah da Allah dai ba mu sa Allah ya taimake mu. Irin su ina da wani kuma mai gida irin su Shafi'u Tarasa, shi ma mai gidana ne, bakin gwargwado hina min abin da nake jin daɗi oba bakin gwargwado. Shafi'u Tarasa shi ma yana min, Shafi'u Muhammad Ahmed Muhammad Tarasa da aka kira, shi ma yana kyautata min, yana min bakin gwargwado abin da ya kamata. Duk waɗannan ina musu fata alkhairi kuma na gode da irin kula da suke mini.
Wani albishir za ka yi musu?
Na musu albishir in Allah da da'a ne Muhammadu.
Da yadda Allah.
Zan da Allah da da'a ne Muhammadu zan wanke musu zuciyarsu in Allah da zan faranta musu rai da da'a ne Muhammadu, ba gudu ba ja da baya. Mu gurmaɗa ne wallahi, gurmaɗa kowa sarki wallahi, kowa malam wallahi.
Autan na Aisha, na san kana neman dama irin wannan ko? Me kake so ka faɗa wanda ni da Malam Musbahu ba mu tambaye ka ba?
To kamar na
Game da wannan tattauna tamu, akwai abin da na san kila kana son ka samu wata dama ka yi magana kila ko akan wani ɗan dambe ko kan wani Wani abu dai me kake so ka faɗa wanda mu ba ka kila mun manta ba mu tambaye ka?
Ni wallahi Ali ɗan jarida, babu wani ɗan damben da nake jin haushi a zuciyata yanzu wangan lokaci.
A da ba haushi ba ai.
Kamar na
Sai dama ai ba haushi za ka ji haushin abokin sana'arka.
Eh, ni ɗan dambe yanzu sai dai a bar ni in ta Allah ta yi. Ɗan dambe in ka buge na buge mai gidanka. In ka buge na buge. Tun kafin in yi buge-buge Maraba Makwa na fara buge-buge. Duk wani Jamus wallahi babu wanda ɓaci zarafi ne ba a Makwa. Na to na yi ƙasa-ƙasa, na koma ƙasa-ƙasa, na je irin Ilo, irin Lolo, duk dai babu wanda ban ci zarafi ne ba. Duk wani Jamus an kawo mishi wallahi babu labari ne. Kawai na zo nan ne, na zo nan Maraba na iske su gida, na ta samu su hankali, na hirgita su, na haukata su. To duk sun min dan bugewa guda. Wani ku wani ai ba su da bakin ai duk wani Jamus wallahi bai da bakin magana gare ni. Wani Jamus dai, wani Jamus dai wanda ka buga aikuwa ni yanzu gare ni bai da bakin magana.
Gaskiya ne.
Wallahi kawai abanta sai ta Allah ta yi.
Ka ji Musu ba wai ya ce duk wani Jamus ba shi da bakin magana a kansa.
To Aliyu, yanzu dai a wannan dawowar da ya za mu zira ido mu ga
Gaskiya bai da.
Za mu zira Ko masu kallo za su zira ido su ma su ga autan na Aisha dai a batun da ya ɗinnan Malam Musbahu.
yanda abu zai fafata a wannan.
Irin yanda yau masu gidajen sa alƙawarin cewa kasu masu gidajen sa ta kira mu a waya suna cewa autan na Aisha ya daina gudu. Akwai wani babban mai gidansa wanda yana aiko masa ma da kuɗi, shine Alhaji Sani Mai Royal, wanda kullun zai kira ne ce dan Allah ga autan na Aisha ya rage tattaki.
Kuma Ramadan yana nan yana harinka.
Eh, Ramadan.
Dan an ce tun zuwan da yayi nan gurin bai same ka a daidai ba, amma yana nan yana harinka. Na ga dai ka ɗan yi murmushi.
Ramadan ka Allah tuba ka heni wani hari zai min. Ramadan ai ko ka heci zarafi na, ni na fara cin zarafi ne. Na buge mai gida ne, na buge mai gidan mai gida ne. Ya taho na kore shi da gudu.